Masha Allahu, alhamdulillah, zoben tasarrifinka ya kammala darajar Ƙur'ani. Wannan zobe ne na tasarrifi wanda muke yin shi, muna aika shi ƙasa-ƙasa, jiha-jiha, gari-gari. Akwai wani mutum a Saudiyya, insha Allahu wannan zobe za a aika masa da shi. Muna godiya. Wayannan zobuna ne waɗanda muna haɗa su, zobe ne na tasarrufi wanda in dai ka sa shi a hannunka, duk bayan awa 24 hadimin da ke tasarrufi da wannan hatimin da ke jikin wannan zobe zai mallaka ma manya-manyan kuɗaɗe kimanin miliyan 1. Duk bayan awa 24 sai ka mallaki miliyan 1. Yanzu a ce duk wata sai ka mallaki miliyan 1, duk wata sai miliyan 1 ta shigo ma. Ai dandanan za ka zama mai kuɗi. To ina ga a ce duk 24 hours, duk bayan awa 24, ka ga a wata ɗaya kana da miliyan 30, a wata biyu kana da miliyan 60, a wata huɗu kana da miliyan 120, miliyan 140. To haka fa duk kullum, duk ranar duniya. To sai ka duba ka ga a shekara nawa za ka ajiye, shekara 2, shekara 3, ka yi tsawon rai ka kai shekaru 60 masu zuwa. Ya kake gani? Sai ka ba jiha bashi. Eh, su da gudu, da gudu, da gudu. Ƙwarai kuwa. Wannan hatimi ne wanda gaskiyar magana in ba dan da kawai darajar soyayyar da muke wa fiyayyen halitta ba, yadda za a yi ma mu fito da wannan zobe mu yi bayani a kansa. Eh, to amma shi da abin da aka ce darajar annabi, to zance ya ƙare. Shi kanshi ko roƙon Allah kai ka ce darajar Manzon Allah, sai kaga Allah ya baka. To wannan zobe ne wanda duk wanda yake buƙatar shi a faɗin duniya, ka ɗauki lambar mu in a wata ƙasa kake kai mana WhatsApp ko ka kira mu. In a Najeriya kake kawai ka kira mu kai tsaye. Eh, ba sai ka mana WhatsApp ba. Saboda wannan bayani na zobe ne guda uku. Shi mu'ashshari shine wanda duk 24 hours za ka mallaki miliyan 1. Shi kuma murabba'i shine duk 24 hours za ka mallaki rabin miliyan. Shi kuma murabba'i, afuwan musallasi, shine wanda duk 24 hours za ka mallaki 300,000 ko jaka 300 ko dala 300,000. Ya danganta da kalar kuɗin da kake buƙata. Eh, wayannan zobuna ne wanda yanzu na ga akwai nan guda huɗu ne. Za mu aika guda biyu Kwatano, guda biyu ƙasar Togo. Eh, kowace ƙasa a faɗin Afirka ko a faɗin duniya muna aika shi duk inda kake a faɗin duniya. Kai dai kada ka ƙaƙƙauta, nan take ka kira, ka sanar, ka tura hoton yatsanka. Sannan duka dai a san abin da ya kamata a yi. Babu wata matsala, babu wata damuwa. Darajar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, ka danna mana subscribing da alamar.